Karfe 8 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 7 kenan agogon TU da na Ghana. Sashen Hausa na Radio France International RFI aka kamo.
Umaru Sani.
Ta jama'a, barka da sake saduwa da ku ga kanun labaran duniya. Gwamnatin Najeriya ta ce ƙasar na buƙatar zuba dala biliyan 10 muddin tana son wadata al'ummar ƙasar da isasshen wutar lantarki. A Mali an tusa ƙiyar wani malama addini zuwa gidan kaso bisa cin zarafin shugaban Burkina Faso Kaftin Ibrahim Traore. An samu wasu fashe-fashe a kusa da ginin kotun kolin Brazil. To yanzu ga labaran yadda suke. Mazauna birnin Gwari a jihar Kaduna da ke Najeriya sun bara dangane da yadda 'yan bindiga ke kai hari gonakinsu suna lalata musu amfanin gona. Hawa Haliru Gwangwazo na ɗauke da rahoto a kai.
Ko a ranar Larabar nan sai da 'yan bindiga suka bata amfanin gona a ƙauyen Kwaga na yankin birnin Gwari, inda suka tura shanu cikin gonakin al'umma domin cinye musu kayan gona da suka noma, kamar yadda wani mazaunin garin da ya nemi a saka ya sunansa ya shaida mani.
A yau Laraba ɗin nan yanzu haka akwai inda shanu suke cikin gona suna cin masara yanzu haka da waken suya da kuma shinkafa. Maganar ciran kayan gona yanzu dole ƙungiya muke muka ciro yau, gobe kuma mu je nan wurin.
Koya masana irin su Manjo Yahaya Shinku mai ritaya ke kallon wannan al'amari?
Abu ne na kamar neman sai an ta gayyara arewacin Najeriya nan noman da kuma ya kamata a dogara da shi, maimako a bari al'umma su girbi abin da suka shuka na albarkar gona, kuma a je a sa dabbobi su cinye ko kuma a ƙona.
Sai dai mazauna garin sun yi kira ga gwamnati da ta kawo musu ɗauki.
To gwamnati muna kiran ta da ta taimake mu don ta sa mu hannu ga wannan al'amari. Mun dai shiga wani hali na ha'ula wallahi.
Na tuntuɓi kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kaduna ASP Mansur Hassan dangane da wannan lamari, inda ya ce har yanzu ba su sami wani rahoto a kai ba. Ko a ranar Litinin ɗin nan ta gabata sai da 'yan bindigar suka ƙona gonaki kusan gida 10 a wannan yankin, lamarin da ya jefa al'umma cikin firgici. Hauwa Halliru Gwangwazo, RFI Hausa.
To gwamnatin Najeriya ta ce idan har ƙasar na son samarwa da jama'ar ta wutar lantarki sa'o'i 24 kowace rana, to ya zama dole ta zuba dala biliyan 10 a harkar makamashi cikin shekaru 5 zuwa 10 masu zuwa. Ministan kula da harkar makamashi na ƙasar Adebayo Adelabu ya bayyana hakan yayin ganawarsa da guda daga cikin masu ruwa da tsaki a harkar a Abuja. Adelabu ya ce Najeriya kaɗai bata isa ta shawo kan mayan ƙalubale da fannin ke fuskanta ba, saboda haka sai ta kira ga kamfanoni masu zaman kansu. Wasu mutane ɗauke da makamai sun kai hari jiya Laraba a kan wani shingen binciken jami'an tsaro a Ekenobizi da ke kan iyakar jihohin Imo da Abia tare da hallaka sojoji biyu. Wani da ya buƙaci a saka sunansa ya ce lamarin ya auku ne da sanyin safiyar Laraba wajajen ƙarfe 6, inda wasu mutane da ba a san adadinsu ba suka zo cikin mota kiran Lexus suka buɗe wuta kan jami'an tsaro da ke gadi a wajen. Shi ma kakakin runduna Udoka Kanal ya tabbatar da afkuwar harin a yayin wani taron manema labarai, inda ya ɗora alhakin kai harin kan wani reshen ƙungiyar 'yan awayen Biafra. A Mali an tasa ƙeyar malama addini kana ɗan siyasa Isa Kawu zuwa gidan kaso a jiya Laraba sakamakon ƙarar da Burkina Faso ta shigar a kansa. An kama mutumin ne a gidansa inda ake tuhumar shi da cin mutuncin shugaban wata ƙasa da zagi ta hanyar amfani da kafar sadarwa. Kawu ya karyata yunkurin juyin mulkin da aka so a yi wa Kaftin Ibrahim Traore na baya-bayan nan ta hanyar amfani da makudan kuɗi yayin wata muhawara a gidan talabijin na Joliba TV News. A jamhuriyar Nijar a yau ne aka buɗe taron ƙasa kai yawan mace-macen da mata da yara ke yi yayin ɗaukar ciki, haihuwa da bayan haihu, tare da haɗa dukkanin masu ruwa da tsaki. Rukayya Abba Kabara na ɗauke da ƙarin bayani.
Da yake jawabi a wajen taron, ministan lafiya na ƙasar Garba Hakimi ya ce wannan matsala ce da ke ƙara ƙamari yayin da take tayar da hankulan mahukunta.
Le ratio de la mortalité maternelle est passé de 648 décès.
Adadin mace-macen mata masu juna biyu ya ragu daga 648 cikin 100 zuwa 441 tsakanin shekarun 2006 zuwa 2023, yayin da adadin mace-macen jarirai ya ragu daga 318 zuwa 126 cikin jarirai 1000 da aka haifa tsakanin shekarun. Wannan ya tabbatar da raguwar mace-macen masu juna biyu da jarirai a jamhuriyar Nijar.
Suwaiba Abdu na cikin matan da aka taɓa yi wa tiyata kuma ta rasa jaririyar da ta haifa.
Haihuwa ta takwas, amma ta tara ce yanzu aka mana hoshi. Ba ta zo da rai ba. Wallahi ba a taɓa mana hoshi ba.
Ko ta farko lahiya lau, duka kowacce lahiya lau nake, wannan ce dai kawai aka mini hoshi.
Ko me jami'an lafiya ke cewa a game da wannan taron? Dr. Yusuf Haruna wani ƙwararre ne kan lafiyar mata.
Shi abin da ake bata kowa ya sa hannun shi bisa wannan mace-mace da ake a kawo ragowar shi. To kaga kenan dole sai an gina likita. Ministan kiwon lafiya kaɗai ba ne yake yin shi. A'a, sai an sa hannu.
Taron da zai ɗauki tsawon kwanaki 3, kuma kowace jiha daga jihohi takwas na ƙasar suna da mabambantan matsalolin da za a tattauna. Rukayya Abba Kabara, RFI Hausa.
To Burkina Faso ta kawo ƙarshen dokar ta ɓacin da ta sanya a yankin gabashin ƙasar bisa dalilan tsaro. Nasiru Sani na ɗauke da ƙarin bayani.
An dai ɗauki irin wannan mataki ne a wasu yankuna na faɗin ƙasar sakamakon ƙaruwar hare-haren masu ɗauke da makamai da na masu ikirarin jihadi. An ɗage dokar ta ɓacin ne kafin wayewar garin ranar 12 ga watan Nuwamba da muke ciki na shekarar 2024 da misalin ƙarfe 4 na safiyar ƙasar. A cewar wata sanarwar da hukumar ta fitar a Fada N'Gourma, babban birnin yankin Gabas. A cikin wata sanarwa da gwamnan yankin ya fitar, ya nuna matuƙar godiyarsa ga ɗaukacin al'ummar ƙasar bisa yadda suka nuna kishin ƙasa cikin shekaru 5 da suka gabata. Ya kuma jaddada muhimmancin haɗin gwiwa tsakanin fararen hula da sojojin ƙasar ta Burkina Faso. Tun bayan ƙaddamar da shi a shekarar 2019, an sake sabunta dokar hana fita a gabashin ƙasar a lokuta da dama, a yayin da ake bin hanyoyi da suka dace wajen taka tsantsan a ƙoƙarin samun daidaituwar lamura.
Ta kuna sauraron waɗannan labaran daga nan sashen Hausa na RFI. Mahukuntan Sudan sun sanar da shirin tsawaita wa'adin ci gaba da amfani da iyakar Adare da ta haɗa ƙasar Chadi da ƙasar da nufin bayar da damar shigar da kayayyakin agaji da suka ƙunshi abinci da magunguna ga yankunan Darfur da Kordofan da ke fuskantar matsananciyar yunwa. Hauwa Hallaru Gwangwazo na ɗauke da ƙarin bayani.
Dama masana sun yi hasashen cewa a wannan shekara ta 2024 za a ƙara shiga cikin mawuyacin hali, yayin da a yanzu sama da mutane miliyan 25 ke cikin halin yunwa a Sudan. Yakin da ake ci gaba da gwabzawa a ƙasar tsakanin sojin Sudan da dakarun kai ɗaukin gaggawa na RSF shine ya jefa jama'ar ƙasar cikin hali na tsananin buƙatar kayayyakin agaji. Iyakar Adre, wadda gwamnatin ƙasar da soji ke mulki ta bayar da umarnin rufewa a watan Fabrairu, an sake buɗe ta na tsawon wata 3 daga watan Agusta zuwa 15 ga watan Nuwamba, wanda kuma ya sanya shakku kan yiwuwar tsawaita wa'adin rufe ta. Mahukuntan gwamnatin ƙasar dai sun sha nuna ƙin goyon baya kan buƙatar ci gaba da buɗe iyakar, inda suka yi zargin cewa dakarun RSF na amfani da damar wajen shigo da makamai. Kasancewar sun ƙwace ikon kula da iyakar daga hannun sojin Sudan a shekarar 2023. A cewar jami'in kula da ayyukan jinƙai na Majalisar Ɗinkin Duniya Ramesh Rajasingham, sama da motoci 300 ɗauke da kayan agaji ga mutane miliyan 1.300 ne suka shigo Sudan ta iyakar Adre.
To ana ci gaba da jiran sakamakon zaɓen yaƙin Somaliland bayan kada kuri'a a jiya Laraba. Zaben da ake da fatan share hanya ga fatan yankin na samun inci fiye da shekaru 30 bayan ɓallewarsa daga Somaliya. Ƙungiyar Hezbollah ta ce ta ƙaddamar da wani hari da jiragen yaƙi mara matuƙi kan hedkwatar sojojin Isra'ila da ma'aikatar tsaro a birnin Tel Aviv a jiya Laraba. Abdullahi Isa na ɗauke da ƙarin bayani.
A cikin wata sanarwa da ta fitar, ƙungiyar Hezbollah ta ce ta kai wani hari ta sama da jirage mara matuƙa, lamarin da ofishin kakakin rundunar sojin Isra'ila ya shaida kamfanin dillancin labaran Faransa na AFP cewa ba za ta ce uffan ba kan ikirarin na ƙungiyar ta Hezbollah. A cikin bayanai guda biyu na jiya Laraba, sojojin na Isra'ila sun ce sun samu nasarar kakkaɓo wasu jirage marasa matuƙa guda 40 da aka harbo daga Lebanon. Wannan farmakin ƙungiyar ta Hezbollah bai haddasa asarar rayuka ba. Tun a ƙarshen watan Satumba dai ne ƙungiyar ta Hezbollah ke ci gaba da gwabza faɗa da dakarun Isra'ila, wanda bai hana dakarun na Isra'ila zazafa kai hare-hare ta sama kan ƙasar Lebanon ba, tare da tura sojoji zuwa kan iyakar ƙasar. Fiye da mutane 3,300 ne aka kashe a Lebanon tun farkon soma wannan yaƙi tsakanin Isra'ila da mayaƙan na Hezbollah.
A Brazil, wani mutum da ya yi ɗamara da abubuwa masu fashewa ya mutu a gaban ginin kotun kolin ƙasar a jiya Laraba. Rahotanni sun ce mutumin ya yi runkun kutsa kai ne a ginin kotun kolin. Wannan harin dai ya sake tuno da irin tarzomar da aka samu a watan Janairun 2023, kuma hakan ya faru ne yayin da ƙasar ke shirin karɓar taron ƙasashe masu ƙarfin tattalin arziki a duniya na G7. An cafke wani jami'in hukumar leƙen asirin Amurka sai ya kan wani bincike da ya shafi wallafa wasu bayanan sirri a Telegram game da tsara shirin kai hari da Isra'ila ta kai a Iran, kamar yadda jaridar New York Times ta sanar. Mutumin mai suna Asif Rahman na a matsayin ma'aikacin hukumar sai a ƙetare.